Yarinya ce da kanki yau?
Wallahi fa, ya ne?
Lafiya lau wallahi, ya karatu?
Alhamdulillah wallahi. Yau ina sauran abokanka suke?
Kin ga wallahi yanzu shigowa na ma makarantar ma ban gansu ba. So zan je site, ina tsammanin zan same su a can. Yauwa, na manta ma ban gabatar miki da sabon baƙonmu ba. Sunan shi Abubakar, amma an fi sanin shi da Rodi.
To, sannunka Abubakar.
Yauwa, sannun ki dai babbar yarinya.
Yauwa Abubakar, wannan ita ce babbar yarinya wanda nake baka labari.
Au, har ma labari na kake ba wa mutane?
In dai babbar yarinya da kake ban labari ne, ƙwarai tabbas na ga alama.
To kai me da me ya gaya maka a kaina?
Duk da cewa mahaifinki mai kuɗi ne, kuma ke ma kin gaje shi, hakan bai sa kin nuna girman kai da nuna isa ba. Baya ga haka kuma kina tallafa al'umma.
To ai wannan ina yi don Allah ne, ba don a yabe ni ba.
Ƙwarai, to ina ga da mutane za su yi koyi da irin halayyar nan taki, to da rashin babu ya ragu a tsakanin al'ummar.
Aku mai bakin magana kenan. Wannan in kika biye shi babbar yarinya sai ku kwana nan gurin kuna hira, abu ba ruwan shi, shi abu shi.
Allah ko?
To mu bari mu dan shiga daga wannan, za mu bar ki a nan. Amma ga za ki leƙa. Babbar yarinya.
Ni ba na son zolaya, bari dai in shiga. To shikenan, sai mun haɗu.
Malam, barka da warhaka.
Barka dai Haruna. Ya kake?
Lafiya kalau sir. Dama malam wajen ka zan je ba.
Ok, da labari ne?
Eh, akwai labari sir.
Ok. To amma yanzu akwai meeting ɗin da aka kira ni na gaggawa.
Okay.
Saboda haka dala za ka yi haƙuri zuwa anjima sai ka dawo.
Ok, to shikenan, ba damuwa.
Yawwa, to sai ka yi haƙuri.
A ba komai.
Yawwa, sai in na dawo ɗin ba?
To shikenan sir.
Yawwa, na ce Abdulmalik, kwanaki ka fara bani labarin tsakaninka da babbar yarinya. Ya ina aka tsaya ne?
To abin da ya sa ka ga na yi shiru kwana biyun nan, ina wani bincike ne.
To, bincike kuma akan me?
Na samu wani labari ne, ko in ce na ji kishin kishin cewar babbar yarinya tana soyayya da wani yaro sunan shi Amir.
To amma shi gayan a ina yake da zama?
Ɗan makarantar nan ne, kuma yana sin namu.
So amma ni da za ka ɗau shawarar da zan baka, da ka bar duk wani bincike da kake, to ka faɗa mata abin da yake ranka. Domin ka san masu iya magana suna cewa a bari ya huce shi yake kawowa da rabon wani.
Eh to haka ne, amma ina so in san me yake tafiya domin na kamo bakin zaren.
Eh to, haka ne kam gaskiya.
So yanzu mu ɗan shiga cikin makaranta dai, mu ɗan kewaya haka, ɗan zama guri ɗayan nan har na gaji.
To mu je, mu kewaya.
So kenan sinadari, shi abokin rayuwa ne.
Malam Umar, kana ina?
Ina Algazaru.
Algazaru kuma? Me ka je yi Algazaru?
A'a, baka san cewa biki na kusa ba ne?
Wallahi Malam Umar, wata harka ce ta taso, amma ai aure lafiya, ba damuwa. Hello Amaliya.
Na'am.
Amaliya, kina ina?
Ina Algazaru.
Amaliya, aiki fa zamu yi, me kai ki wani Algazar mu da zamu yi aiki anan?
Baka sani ma abociyar ado da ratsatsun abayoyi ba ce?
A to kuma. To shikenan, ba komai, ai ado lafiya. Hello Hafiza.
Na'am.
Hafiza, kina ina?
Ina Algazaru ne.
Algazar kuma? Hafiza, me kai ki Algazar ke da zamu yi aiki yau?
Baka san an sa ranar biki na bane ba? Na je siyan zannuwan gado ne.
Shikenan, ba komai, a sa ranar lafiya. Kai. Bari in kira Ruki. Hello?
Hello?
Kina ina ne?
Ina Algazaru.
Algazar kuma?
Wai me ke faruwa a garin nan ne kowa yana Algazaru?
Algazaru kaɗai ke da kowane irin jakunkuna na kayan aure irin su Hello King Bags, Victoria, Red Sea, Partner da kuma Rankato da kuma kowane irin jakunkuna na cinyewa.
Duk wasu kalolin abaya kamar su Dubai abaya, Saudi abaya, Turkish abaya, a nan Algazara ake samun su.
Ingantattun zannuwan gado masu kyau da nagarta, 'yan Dubai da na Turki, duk Algazaru ne dandalinsu.
Sabon mall ɗin Algazaru da ke Hajji Camp, wanda babu irinsa a faɗin Najeriya, yana ɗauke da nau'i-nau'in abubuwan da kuke buƙata masu inganci.
Kwarai kuwa, ni ma gashi kun zuƙo ni a matsayina na masoyin jallabiya, na ga inda kowace iri take. Sabon mall ɗin
Algazar Ventures
da ke kan titin
Hajji Camp Kano
shi ake yayi.
Ta yaya za mu biya kuɗin makarantar yaro, school fees, suturarmu da wasu abu sauran buƙatu inda su tashi duk ta yaya?
Baka yarda da Allah ba kenan?
Amma wallahi na fi son aure na akan komai.
A matsayina na fan ɗinki, ga gift na.
Yaushe har kika fara aikin da kika tattara kuɗi kika sayi mota? Yaushe?
Babban bakon da muka yi yau, Dr. Najib Labaran.
Shi ne fa ya kawo min birthday gift.
Rufin baki. Har zuwa kina gaya mun haka? Yaushe har kika lalacewa da wani katin gardin banza zai ɗauko kyauta ta mota ce baki saboda ya tafi?
Yadda ɗana ya sha wuya, kuma sai na wahalar da ku.
Eh, na faɗa, an yanzu ba a ƙarƙashin ta nake ba, don haka kuma zan iya faɗa mata duk abin da nake so.
Amma ai ni ba na faɗa da 'yar shaye-shaye.
Ki taimaka min mu nemi mafita.
Mafitar kenan, ki zai ki tsare mijinki ya fito miki da ɗanki, ya san inda ya kai shi.
Wallahi da na san haka aikin nan zai zama mana damuwa, da ban nema ba tun farko.
Har yanzu dai babu zancen tukunci. A Farida! Farida!
Oh my God. Ashe mata aure ce.
Ke ce matsala. Ai na san wanda take hira da baki in sun zo ɓangaren ki ne, sannan ki ce ba wata manufa.
So kenan sinadari, shi abokin rayuwa ne.
Abdulmalik, Aneto, haka ne. Ya kalau.
Yawa abokina, ga sabon abokinmu nan, sabon ɗauka ne. Da ina ga shekaran jiya ma ya riga ya completing na registration nashi.
Kai, a ya yi kyau wallahi, na taya ka da murna. Sannun ka da zuwa. Kai. Amma ya sunan shi ne?
Sunansa Abubakar, amma an fi saninsa da Rodi. Shi ma yana da ƙoƙarin karatu kaman kai.
A ya yi kyau wallahi, ka ce na samu abokin karatu.
Sosai ma kuwa, in ma bai wuce ka ba ma kenan.
Da Allah.
A'a.
Eh, haka ake so a yi.
Haba dai, na gaba yayi gaba, na baya sai labari.
Me kake nufi da wannan maganar ta?
Ai na ga ya riga ni shigowa, ya fi ni gogewa kuma. San shi yasa na ce ma na gaba yayi gaba, na baya sai labari.
Allah ko?
Ya mana.
Eh to, ka ce wani abu. Amma ka samu ka karɓi handout ɗin nan ne ko kuwa ka bari kanka ya kulle?
A'a, ai tun ranar da muka rabu da kai na je na karɓa. Har na je gida da shi ma. A yayi kyau.
Ok, to shikenan.
Ok, yanzu mu raka ni mana in karɓi wani sako a gurin Shamsu Kafe.
Ok, to ba matsala.
Kali.
Sai haƙuri fa abokina.
Ba damuwa, an zama ɗaya.
Ka yi haƙuri, na san cewa ka nemi wayana baka same ni ba. Bayan da na fito daga ofis na Malam Habu, sai na duba time, sai na ga time na lecture na yayi. Shi yasa na sa wayata flight mode da na shiga lecture. Bayan na fito kuma sai na duba, sai na ga yamma yayi, shi yasa ban kira ka ba. Ka yi haƙuri sakamakon abin da ya faru.
Allah sarki. Ni ma dama na yi tunanin haka, amma ba damuwa. So yanzu kawai mu tattauna abin da ya kawo mu ko?
Dalilin da yasa nake neman ka, ina so dama za mu tattauna ne game da abokinka Amir.
To, abokina kuma? To me yayi?
Abokinka ba abin da ya yi. Amma ina son tambaye ka ne game da shi, sannan kuma na san duk tambayan da zan maka a kansa kana da amsoshi.
Ok, to faɗi, ina jin ki.
To, shin a halin yanzu abokinka yana da budurwa?
To gaskiya ni dai a iya sani na, tunda suka rabu da budurwar shi Fatima, gaskiya yau kimanin shekara guda kenan ban sake jin shi ya ambaci wata budurwa ba.
Wace ce Fatima?
A'a, gaskiya labari ne mai tsayi. Kin ga yanzu lokaci ba zai bar ni in baki labarin ta a tsaitsaye ba. Saboda yanzu a haka ma lokacin shiga lecture na yayi. Kin ga lokaci ba zai bani dama in faɗa miki dukkan labarin da yake tafiya tsakanin su ba.
Ok, to na gode da lokacinka da ka bani.
Ok, to ba damuwa.
To sai mun yi waya.
To shikenan, na gode.
Ni ma gode.
Malam Umar, kana ina?
Ina Algazaru.
Algazaru kuma? Me ka je yi Algazaru?
A'a, baka san cewa biki na ya kusa ba ne?
Wallahi Malam Umar, wata harka ce ta taso, amma ai aure lafiya, ba damuwa. Hello Amaliya.
Na'am.
Amaliya, kina ina?
Ina Algazaru.
Amaliya, aiki fa zami, me kai ki wani Algazar mu da za mu yi aiki a nan?
Baka sani ma abociyar ado da ratsatsun abayoyi ba ce?
A to kuma. To shikenan, ba komai, ai ado lafiya. Hello Hafiza.
Na'am.
Hafiza, kina ina?
Ina Algazaru ne.
Algazar kuma? Hafiza, me kai ki Algazar ke da za mu yi aiki yau?
Baka san an sa ranar biki na ba ne ba? Na je siyan zannuwan gado ne.
Shikenan, ba komai, a sa ranar lafiya. Kai. Bari in kira Ruki. Hello?
Hello?
Kina ina ne?
Ina Algazaru.
Algazar kuma? Wai me ke faruwa a garin nan ne kowa yana Algazaru?
Algazaru kaɗai ke da kowane irin jakunkuna na kayan aure irin su Hello King Bags, Victoria, Red Sea, Partner da kuma Rankato da kuma kowane irin jakunkuna na cinyewa.
Duk wasu kalolin abaya kamar su Dubai abaya, Saudi abaya, Turkish abaya a nan Algazara ake samun su.
Ingantattun zannuwan gado masu kyau da nagarta, 'yan Dubai da na Turki, duk Algazaru ne dandalinsu.
Sabon mall ɗin Algazaru da ke Hajj Camp, wanda babu irinsa a faɗin Najeriya, yana ɗauke da nau'i-nau'in abubuwan da kuke buƙata masu inganci.
Kwarai kuwa, ni ma gashi kun zuƙo ni a matsayina na masoyin jallabiya, na ga inda kowace iri take. Sabon mall ɗin
Algazar Ventures
da ke kan titin
Hajj Camp Kano
shi ake yayi.
Ta yaya za mu biya kuɗin makarantar yaro, school fees, suturarmu da wasu abu sauran buƙatu inda su tashi duk ta yaya?
Baka yarda da Allah ba kenan.
Mama, wallahi na fi son aure na akan komai.
A matsayina na fan ɗinki, ga gift na.
Yaushe har kika fara aikin da kika tattara kuɗi kika sayi mota? Yaushe?
Karka damu. Ina babban bakon da muka yi yau, Dr. Najib Labaran.
Shi ne fa ya kawo min birthday gift.
Rufin baki. Har zuwa kina gaya mun haka?
Yaushe har kika lalacewa da wani katin gardin banza zai ɗauko kyauta ta mota ce ba ki saboda ya cuce ki?
Yadda ɗana ya sha wuya, kuma sai na wahalar da ku.
Eh, na faɗa, ai yanzu ba a ƙarƙashin ta nake ba, don haka kuma zan iya faɗa mata duk abin da nake so.
Amma ai ni ba na faɗa da 'yar shaye-shaye.
Ki taimaka min mu nemi mafita.
Mafitar kenan, ki zai ki tsare mijinki ya fito miki da ɗanki, ya san inda ya kai shi.
Wallahi da na san haka aikin nan zai zama mana damuwa, da ban nema ba tun farko.
Inda ya kai shi.
Har yanzu dai babu zancen to. A Farida! Farida!
Oh my God. Ashe mata aure ce.
Ke ce matsala. Ai na san wanda take hira da baki in sun zo ɓangaren ki ne, sannan ki ce ba wata manufa.
So kenan sinadari, shi abokin rayuwa ne. Ni naki ne, zan ba da raina akan ƙauna. So kenan sinadari, shi abokin rayuwa ne. Ni naki ne, zan ba da raina akan ƙauna. So kenan, so kenan, so kenan sinadari.
So kenan, so kenan, so kenan, so kenan. So kenan, so kenan, so kenan, so kenan.
Ki bani dama na zama abin hannunki. Ni ko ina za ki je, ni dai ki je da ni. Kallo guda ne na baki suna masoyiya. Diyar fara kyakkyawa, kin kama zuciya. Doguwa ina miki so babu adadi. Ke ce guda ta ko ina, baki da madadi. Farin ciki nake ciki ke.